Wata rundunar haɗin gwiwa ta sojojin Najeriya da hukumar tsaro ta farin kaya DSS sun yi nasarar daƙile wani yunƙuri na kai hari da masu tada ƙayar baya da ake zargi 'yan Boko Haram ne suka yi a jihar Kano. A cewar sanarwa da daraktan hulɗa da jama'a na rundunar sojin Najeriya, Brigadier Janar Onyema Nwachukwu ya fitar, ya ce wani samame da aka kai maɓoyar 'yan ta'addar a safiyar ranar Juma'a 3 ga watan Nuwamba. Dakarun rundunar sojin Brigadier ta uku tare da haɗin gwiwar DSS sun kai wani shiryayyen samami a ƙaramar hukumar Gezawa da ke jihar Kano. Sanarwar ta ce an kai samaman ne da nufin ganowa da kuma kama 'yan Boko Haram bayan amannar cewa suna shirya kai wani gagarumin hari a jihar Kano. Sanarwar ta ƙara da cewa ba tare da ɓata lokaci ba sai dakarun suka ɗauki mataki, inda suka kama mutum biyu da ake zargi mayaƙan Boko Haram ne, waɗanda a yanzu haka ake tsare da su. Wannan lamari dai na zuwa ne kwanaki 4 bayan da ƙungiyar ta kai wani hari da ya yi sanadiyar mutuwar mutane aƙalla 40, kamar yadda 'yan sanda suka bayyana. Harin na jihar Yobe dai ya zama gagarumi irinsa na farko da aka kai a jihar a cikin wata 18 da suka wuce, kamar yadda 'yan sanda suka bayyana a ranar Laraba. Rundunar sojin Najeriya dai ta kara da cewa rundunar haɗin gwiwar ta sojoji da DSS ta kwato bindigogi ƙirar AK-47 guda biyar da jigidar harsashen AK-47 guda biyar da na'urar harba rokoki da kuma gurneti da kakin soji da bama-bamai da sauran munanan makamai. Rundunar ta ce haɗin gwiwar tasu da sauran hukumomin tsaro babban misali ne na gudanar da aiki bisa tsari da kuma nuna ƙwarfin ƙoƙarinsu da suke yi domin magance ta'addanci da sauran matsalolin tsaro a Najeriya. Nasarar da aka samu dai a samaman ta jaddada ƙoƙarin rundunar sojin Najeriya na kare rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasar, wanda rundunar ta ce za ta ci gaba da ƙoƙari na yaƙi da kuma durƙusar da ta'addanci da sauran matsalolin tsaro a Najeriya. Rundunar ta yi kira ga jama'a da su ringa taka tsantsan tare da haɗa kai da rundunar da sauran hukumomin tsaro domin samar da ingantattun bayanai da za su taimaka a ayyukan magance matsalar tsaro da ta'addabi Najeriya. Rundunar sojin ta kuma jaddada sadaukarwarta domin kare ƙasar da kuma neman goyon bayan al'umma. Ƙungiyar Boko Haram dai ta sha kashe mutane tare da sace su a jihar Borno, inda a can suka fi ƙarfi ko kuma aiwatar da ayyukansu a tsawon shekaru 14. Ƙungiyar ta fara ayyukanta ne a shekarar 2009, inda ta kashe dubban mutane tare da raba dubbai da mahallansu, lamarin da ya sa aka shiga cikin mummunan yanayi na jin kai, musamman a jihohin Borno da Yobe. Bayan mutuwar shugabanta na biyu Abubakar Shekau a watan Mayun shekarar 2021, sai ƙungiyar ta shiga rudanin shugabanci, inda aka samu rarrabuwar kai a cikinta. Hakan ya yi tasiri sosai wajen rage ƙarfinta, sannan kuma ƙoƙarin gwamnatin Najeriya na daƙile ayyukanta ma ya sake rage mata ƙarfi.